العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka wadata mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To, ‘yan uwa, Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata, a jaddada, a sake tisa ka ji daɗi, to sai Annabi alaihi salatu wassalam. To, ‘yan uwa, na san ‘yan uwa za su ce, to, yau Sahibu Salati tarihin wani annabin yake ɗauke da a yanzu? To, insha Allah, yanzu a yau za mu tattauna a kan tarihi na ɗaya daga cikin annabawan Allah, wato Annabi Shamwilu. Na san ‘yan uwa za su ce, Annabi Shamwilu shi ma annabi ne? E, ƙwarai annabi ne, Annabi Shamwilu, Shamwilu nabiyullah. Na san ‘yan uwa za su ce, to, mu dai mun fi sanin Annabi Ibrahim, Annabi Dawud da Sulaiman, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Haruna, Annabi Dawuda, Annabi Hudu, Annabi Shu'aiba, Annabi Salihu, Annabi Luda, Annabi Adam, Annabi Zakariya da makamantansu irin su Annabi Idris. ‘Yan uwa za su ce mun fi sanin su ƙwarai da gaske, su Allah ya kama sunansu ƙarara a cikin Alƙur'ani. Daman Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, ya Annabi Muhammadu, wasu daga cikin annabawan mun baka tarihinsu, wasu kuma ba mu baka tarihinsu ba, wasu kuma Allah ya ba da tarihinsu amma ba tare da Allah ya kama sunansu ƙarara ba, kamar waɗannan annabawa ba. Wasu ga ƙissarsu a cikin Alƙur'ani, amma sunansu ƙarara bai fito ba, amma akwai ƙissarsu a cikin Alƙur'ani. To haka Alƙur'ani ya zo da tsarinsa. To Annabi Shamwilu yana daga cikin annabawan Allah. Dama ‘yan uwa ai wannan sananne ne, annabawa 124,000 ne, 313 manzanni, 25 Allah ya zuba a Furƙan, shine Alƙur'ani, littafin Annabi alaihi salatu wassalam. To irin su a Annabi Hanzalatu, duk Allah ya kawo ƙissarsu a Alƙur'ani, amma sunansu ƙarara Allah bai kama ba wasu daga cikin annabawan. To Annabi Shamwilu yana daga cikin annabawan Allah, kuma annabi ne na Bani Isra'ila, shi Annabi Shamwilu. To, idan muka ɗauka a can baya kafin haihuwar Annabi Shamwilu, kafin a haife shi, a alƙaryar ainihin Bani Isra'ila, an yi wani bawan Allah, Ana ce masa Halfaƙa. Shi wannan bawan Allahn Halfaƙa yana da mata guda biyu. Daga cikin matansa guda biyu, ɗaya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta ta da ‘ya'ya guda 10, amma ɗayar ba ta taɓa haihuwa ba. Wanda ta sa suna da wani idi wanda suke haɗuwa mazansu da matansu, yaransu da manyansu, ‘yan uwansu makusanta, ana sadar da zumunci a wannan ranar idin. Sannan akan yanka abin yanka don neman ƙurbani, kusanci da Allah. To, muƙaddara ranar wannan idin ta yi, ai, wannan Alfaƙa ɗin ya yanka abin yankansa don neman kusanci da Allah. To, bayan an yi yanka, an yi zumunci, an yi ainihin gaishe-gaishe, sai ya zama da cewar wannan abin yanka da aka yanka, sai wannan Alfaƙa sai ya karkasa shi. Wannan mata mai ‘ya'ya guda 10, aka ɗauki nata kasan aka bata, sannan aka ɗauki na ‘ya'yanta kaso-kaso guda 10 aka ba wa ‘ya'yanta, ita kaɗai ta tashi da kaso 11. Ga nata, ga na ‘ya'yanta 10, in an haɗa 11. Amma ita wannan mata da ba taɓa haihuwa ba, ita sai ta tashi da kaso guda ɗaya. To bayan an gama wannan kaso, ita wannan mai ‘ya'ya guda 10, sai wato wannan al'amarin na mata sai ya motso mata. Akwai wani abu da mata suke yi, kamar a ce irin a yarda magana ko gugar zana ko makamantan ire-iren waɗannan maganganun. Za ka ji kamar ba da kai ake ba, amma da kai ake. To shine irin wannan gugar zanar. To wanda ta sa wannan mata mai ‘ya'ya guda 10 sai ta ce, "Allah, na gode ma da ka azurta ni da ‘ya'ya guda 10. Allah, wannan rahama ce daga gare ka. Allah, wannan ni'ima ce daga gare ka, ai kaza, ai kaza." Ta yi wannan maganganu. Gashi dai godiya ce ga Allah, amma tana gaya wa ‘yar uwar zamantakewarta wata magana. Wannan ɗabi'a ce ta mata. Idan muka koma tarihin Annabi Ibrahim, ya aka yi da Hajara da Saratu? Saratu, Hajara kuyangar Saratu ce aka ba ta ita. Da ta ga Annabi Ibrahim ya matsi yana buƙatar ɗa, ita kuma Allah bai azurta su da ɗa da Annabi Ibrahim ba. Sai ta ce, "Ya Ibrahimu, me zai hana wannan kuyanga tawa na ‘yanta ta, ka aure ta, ta ɗoro, Ubangiji ya azurta ku da ɗa?" Annabi Ibrahim ya ce, "Ya Saratu, kina ganin ba matsala?" Ta ce, "Haba ya Ibrahimu, ni fa dan Allah nake son ka, ba wani abu bane ba." Annabi Ibrahim ya ce, "To shikenan." Aiko Saratu ta ‘yanta Hajara. Bayan ta ‘yanta Hajara, Annabi Ibrahim ya aure ta. Ba su daɗe ba, Allah Subhanahu Ta'ala ya azurta Hajara da samun ɗa, shine Ismail, Nabiyullah, Annabi Ismail. Bai kwana 40 ba, aiko Hajara sai ta ɗaga Ismail, ta ne masa wasa irin wasan nan da ‘ya'ya iyaye suke wa ‘ya'yansu jirajirai. Aiko ta ce, "Kai, ya Ismail, wannan ɗa nawa, ban daɗe da mahaifinka ba, Ubangijin Ibrahimu ya azurta ni da kai." Saratu sai ta ji bata ji daɗi ba, ganin cewar ita ma tana son wannan ɗan saboda dan Allah take zaune da Ibrahimu. Bayan Annabi Ibrahim ya dawo, ta ce, "To, ya Ibrahimu, kaji kaji abin da Hajara take faɗa, amma ya Ibrahimu, ba dan Hajara ita ce ta haife shi ba, da sai in ce na fi ta son wannan ɗan. Amma kai mata magana, wannan abin da ta faɗa ban ji daɗinsa ba."
Ai kuwa Annabi Ibrahim ya yi wa Hajara magana kamar ta bari, ai bayan kwana 2, ai kuwa Hajara sai ta ƙara maimaita irin wannan, ban daɗe da mahaifinka ba, Ubangijin Ibrahimu ya azurta ni da kai. To a taƙaice dai ba tarihin Ibrahimu zami ba, a'a, mun ɗan kawo misali ne don ‘yan uwa su gane cewar wannan ɗabi'a ce ta mata. Shi yasa ɗan uwa idan kana da mata biyu ko uku ko huɗu, ya zamana ga ɗaya daga cikin matanka Allah bai azurta ta da ɗa ko guda ɗaya ba, to ya kamata gaskiya ka tsaya ka kyautata mata, ka yi mata ihsani, saboda akwai wannan ƙuna da ɗaci na rashin wannan ɗan da Allah bai azurta ta da ɗa ba. Za ta ga kowace daga cikin ‘ya'ya abokan zamanta suna da ‘ya'ya, amma ita ba ta da ɗa. Idan abu aka zo za a kasa, nata kasan sai dai ya zama ita kaɗai fa, waɗannan su ja nasu, su ja na ‘ya'yansu. To kaga sai da ihsani, wanda wannan ihsanin zai rarrashi zuciyarta na wato ƙunar rashin wannan ɗan. Banda kuma maganganun da abokan zamanta za su dinga gaya mata. To wannan ta sa ai wannan ainihin mata ta alfaƙa take godiya ga Allah a bisa ɗa da Allah ya azurta ta da shi guda 10, amma ita wannan ba ta da ɗa ko guda ɗaya. To ashe wannan mata ranta ya ji ba daɗi, ta ji ba ta ji daɗin abin da ainihin wannan mata ta gaya mata ba. To bayan an tashi daga wannan idi, an koma gida, dare yayi, ai wannan mata sai ta je wato ɗakinta da take ibada, sai take cewa, ya Ubangiji, haƙiƙa kai ka azurta abokiyar zamana wato da ‘ya'ya, kai mata rahama, ka azurta ta da ‘ya'ya, kai mata kaza, kai mata kaza, kai mata kaza. Ya Ubangiji, ni ma ina roƙonka, Allah, ka azurta ni da ‘ya'ya ko ka azurta ni da ɗa, wannan ɗan wanda zai zama tsarkakakke, mai inaba zuwa gare ka, wanda zai miƙa al'amarinsa zuwa gare ka, ɗa tsarkakakke, mai ibada, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Ya Ubangiji, idan ka amshi roƙona, Allah ka sanya mun wata alama wacce zan gane cewar ka amshi roƙona. Ai kuwa gari na wayewa, wannan baiwar Allah, ai kuwa sai jini ya zo mata ya ɗauke bayan ta yi tsarki, ai kuwa mijinta ya same ta a ‘ya mace, sai Allah ya azurta ta da juna biyu. To bayan Allah subhanahu ta'ala ya azurta ta da juna biyu, ai kuwa sai ta ɓoye wannan al'amari ga Bani Isra'ila, saboda tana tsoron kada Bani Isra'ila su ji labarin ta samu ciki, ta zo ta haihu a musanya mata ɗanta da ɗan wata baiwar. Wannan ta sa sai ta ɓoye al'amarinta, a kwana a tashi, a kwana a tashi, ai kuwa al'amarin cikinta sai ya bayyana ga Bani Isra'ila. Ai Bani Isra'ila sai suka gane cewar ai wannan mata da bata taɓa haihuwa ba tana da ciki. Ai kuwa suka zo suka same ta, suka ce, a a a, ciki ke gare ki? Ta ce ƙwarai da gaske. Suka ce, ai kuwa muna zaton wannan ɗan da ke cikinki annabi ne, saboda me? Mata idan suka yi irin wannan, a tarihi da muka riska, wato annabi suke haifa. Misali dai, kamar wannan Saratu, matar Annabi Ibrahim, ai Allah ya azurta ta da ɗa sai da ta shekara 90 ba ta haihu ba, amma da ke Allah gwani ne, Allah ya ce, ina Jibril, ina Mika'il, ku je Ku halakar da alƙaryar Annabi Luɗu a bisa wato zunubi da suka yi na neman maza, to a je a halakar da su, amma ku biya ta gidan Ibrahimu, ku yi masa bushara, a yi wa Saratu bushara da samun ɗa Ishaƙa. Ai kuwa waɗannan mala'iku da Jibril da Mika'il suka zo ga Annabi Ibrahim a wata sura ta matasa kyawawa, aiko suna zuwa da ke Annabi Ibrahim. Wato Allah subhanahu ta'ala ya sa mutum ne wanda yake da saukar baƙi, in dai ya ga baƙi to akwai karrama su, akwai karamci. Wanda ta sa Annabi Ibrahim nan da nan ya ga baƙi sun zo mar, ya je ya samo ainihin dabba ya yanka, Saratu ta gyara, ta yi farfesu, ta yi dabge. Aiko tana kawo musu, ta tsaya ga Saratu a tsaye. Shi yasa Alƙur'ani ya ba mu labari, wa mar'atuhu qa'imatun fadahikat fabasharna bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaquba. Ai kuwa ai Saratu tana tsaye, to dabgen da su ta yi musu, su ba sa cin abinci, mala'iku ne. Hakan ya sa Allah sai ya ce, to ya Jibril, ku ce da Saratu mun mata bishara da samun ɗa shi ne Ishaqa. Aikwa Jibril ya ce, ya Saratu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi miki bishara, a yi miki albishir da samun ɗa Ishaqa. Ai fadahikat, Saratu sai ta yi dariya, dariyar da ta yi Allah sai ya ɗauko yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Dariyar da ta yi, Allah ya ce, a ta yi dariya, ta ji daɗi kenan. Wai ita dariyar da ta yi tana mamakin a wannan tsufan nawa na shekara 90, jikina ya yi rauni, fatata ta yamushe, yanayina ya canza, amma Allah zai bani ɗa. Sai Allah ce, to tun da ta sha mamaki, ku gaya mata ma ba ma Ishaƙan ba, wa min wara Ishaƙa Yaquba, a bayan Ishaƙa idan mun bata shi, to akwai jikanta ma sunansa Yaquba. Ka ji gwanintar Allah. Wato Allah ma da ya tashi, hatta jikan ma sai da aka yi mata bushara. Allah ce, to wa min wara Ishaqa Yaquba, a bayan Ishaqan ma to akwai Yaquba, shi ma zai biyo baya. To kaga wannan wata gwaninta ce ta Allah subhanahu wata'ala wanda Allah ya nuna. Saratu shekarar ta 90, amma Allah ya azurta ta da ɗa Ishaqa. Tana mamaki. Kamar Annabi Zakariya, shi ma Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. Ya Zakariya, muna yi maka bushara da samun ɗa shine Yahaya. Kafin wannan Yahayan ba mu taɓa ambatar wani ɗa da suna Yahaya ba, to amma mun baka shi. Annabi Zakariya ya ce, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ta yaya ɗa zai zamo a gare ni alhalin matata ta tsufa, ta zama wato irin aƙima ɗin nan ba ta zama cewar tsufa ya bayyana a gare ta, fatarta ta yankwane, namanta ya yaushi, ƙashinta ya rauni, gashinta ya canza, ta zama tsohuwa, ni ma na tsufa. Ya Ubangiji, ta yaya ɗa zai zamo a gare mu? Allah ya ce, a'a, ai wannan al'amari ne mai sauƙi a wajen Allah. Allah subhanahu ta'ala ya baka ɗa bayan ka tsufa, matarka ta tsufa, ai wannan abu ne wato mafi ƙanƙanta a wajen Allah. Idan Allah zai hukunta al'amarinsa, mai Allah yake cewa? Kun fayakunu, kana fa kana kana kana, sai abin ya zama yadda Allah yake so. To haka Allah subhanahu ta'ala ya fitar da gwanintarsa. To wannan ta sa sai Bani Isra'ila suka samu wannan mata, suke gaya mata cewar, to muna zaton ke ma annabi ne a cikinki, saboda ai ga waɗancan matekun abin da Allah ya musu, Bayan sun tsufa, an yanke tsammani da za su haihu, su kansu a kankin kansu sai fitar da ran za su haihu, amma Allah ya azurta su da ‘'ya'ya. Wannan gwaninta ce ta Allah ta ɗoro ke ma haka. Aiku wannan baiwar Allah tana jin haka, aiko sai ta ɗaga hannu, to ya Ubangiji, ina roƙonka ka sanya abin da ke cikina ya zama ɗa ne namiji. Idan ya zama ɗa namiji, Allah ka sanya shi ya zama mai juya al'amarinsa zuwa gare ka, ya zama mai yawan ibada, ya zama mai yawan biyayya, ya zama mai kaza mai kaza. Aiko ta yi wannan addu'a. To a taƙaice mu ƙaddara wannan baiwar Allah, Allah ya sa ta haihu, ta haifi ɗanta lafiya. Ai tana haifarsa sai ta ce, a a a a, to na sanya masa suna Shamuwilu. Wannan Shamuwilu ɗin shi ne Annabi Shamuwilu wanda za mu shiga ƙissarsa yanzu da izinin Allah. To Annabi Shamuwilu bayan mahaifiyarsa ta haife shi, ta sa masa suna Shamuwilu. A kwana a tashi, yana ɗan tasawa haka ‘'yan shekaru kaɗan, akwai wani Hebron, wani babban malami rahibi a Bani Isra'ila, ana ce masa Ili. Kaji shi kuma nasa sunan Ili, malami ne. Ai kuwa wannan baiwar Allah sai ta ɗauki ɗanta Shamwilu, sai ta kai shi wajen Ili, ta ce, ya Ili, ga wannan ɗa na baka shi, a kula da shi, a tarbiyyatar da shi, a yi markaza, a yi markaza, a ilmantar da shi ilimin attaura. Shi yasa duk annabawan da suka zo bayan wafatin Annabi Musa, mafiya yawansu sun tafi ne akan attaura. Duk annabin da ya zo sai Allah ya ce to ɗora akan attaura a ci gaba. Duk annabin da ya zo sai Allah ya ce a ɗora akan attaura a ci gaba. To haka annabawa da dama akan attaura suka ɗora. To shi yasa ainihin Annabi Shamwilu sai ya kasance a wajen ainihin Annabi Shamwilu sai ya kasance a wajen Ili, yana zaune a wajensa, yana ilimantar da shi ilimin attaura, yana koya mar ibada da tsarkin zuciya da al'amura dai, har sai da ta kai Annabi Shamwilu ya kai munzalinsa, Allah subhanahu wata'ala zai ba shi annabta. Annabi Shamwilu dare yayi, to wannan Ili ɗin sai Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da san Shamwilu. Duk inda ya motsa yana tare da Shamwilu, safiya, dare, rana da yammaci yana tare da Annabi Shamwilu. To da dare yayi, ai Allah subhanahu wata'ala ya ce Jibril, ka je ka isar da saƙon annabta ga Annabi Shamwilu. Ai kuwa Shamwilu yana kwance a gefen Ili, sai ga mala'ika Jibril ya shigo wannan gida, yana zuwa ya yi kiran Shamwil a bisa siffar muryar Ili, saboda kada ya yi kiransa da wata murya ya zamana cewar ya firgita, sai ya kiransa da muryar Ili. Aiko yana farkawa Shamuel sai bai ga mai kira ba, sai ya ce ya baba, ya baba. Ya tashi wannan malami ya ce kai ne kai kira na? Sai Ili ya ce a'a ba. Sai kai Ili yana tsoron kada ya ce masa ba ni ne ba, Shamuel ya firgita, sai ya ce kai koma baccinka. Ai Shamuel kawai sai ya koma bacci. Bayan ya koma bacci, a karo na biyu mala'ika Jibril ya ƙara kiran Shamuel, ya Shamuel. Shamuel da ya farka a firgice ya tashi babansa Eli, ya ce ya Eli, kai ne kai kira na? Sai ce a'a. Sai ce to ni na ji fa ana kira na da irin muryarka, alhalin a wannan gida babu kowa daga ni sai kai. Sai Eli ya ce to ya Shamuel, je kai alwala, ka yi sallah, ka koma bacci.
Idan ka ji an ƙara kiran ka, ka ce da wanda ya kira ka ya umarce ka da abin da yake so ya umarce ka. Ai kuwa Shamuel ya tashi ya je ya alwala, ya sallah nafila raka'a biyu, ai ya koma bacci. Sai Jibril ya ƙara kiran Ilin a karo na uku. Bayan ya kira shi, sai Shamuel ya ce, "Ka umarce ni da abin da kake so ka umarce ni." Ai mala'ika Jibril kawai sai ya zuhuri, sai ya bayyana. Shamuel ya ga mala'ika Jibril, ai sai Jibril ya matso kusa da shi, ya ce, "Ya Shamuel, Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya aiko ka a matsayin annabi zuwa ga al'ummarka. Allah Subhanahu Ta'ala ya ce kai kiransu izuwa kaɗaita Allah, izuwa girmama Allah, izuwa bautar Allah, izuwa ɗayanta Allah, su yadda shi Allah ne, su yadda kai annabin Allah ne, Allah ne ya aiko ka. Amma ya Shamuel, ka isar da saƙo izuwa ga Ili, ka ce Allah ya ce, wato Ili ya zama halifar Allah a bayan ƙasa kafin zuwanka, amma yana lokacin da yake gwarzantakarsa, yake matashinsa, wato ƙarya ta bayyana a doron ƙasa, zalunci ya fantsama a doron ƙasa, cin hanci da rashawa yayi yawa, ba ainihin saɓon Allah ya yi yawa a bayan ƙasa, alhalin kuma shine halifar Allah a bayan ƙasa. Ka gaya mar wannan." Ai kuwa Shamuel bayan gari ya waye ya ce, "Ya Ili, Allah Subhanahu Ta'ala ya aiko ni a matsayin annabi, jiya Jibril ya so min. Allah Subhanahu Ta'ala ya ce, lokacin da kake gwarzantakarka, kake matashinka, kake kaza, kake kaza, wato zinace-zinace sun yi yawa, alfasha ta yi yawa, ƙarya ta yi yawa, a lokacin da kake da damar da za ka hana a daina waɗannan al'amura, amma yanzu gashi girma ya cimma, tsufa ya cimma, jikinka ya rauni, ba ka da dama da iko wanda za ka yi wancan aikin. Allah ya ce a gaya ma wannan." Ai da Shamuel ya gaya wa Ili, aiko hankalinsa ya tashi, ya firgita, ya ji tsoro. Ana cikin wannan hali sai ga Amalikawa sun kawo harin yaƙi ga Bani Isra'ila. Aiko hankali ya tashi, to yanzu ya za a yi? Sai Ili ya ce a haɗa yaƙi, aka haɗa kwamandoji da rundunar yaƙi. Yana da ‘ya'ya guda biyu shi Ili, sai ya ɗauko wato wata akwatu. Wannan akwatin ita ce wadda Allah Subhanahu Ta'ala ya yi mana maganarta a cikin Alƙur'ani. Nan gaba a cikin tarihinmu za mu ji menene wannan akwatin, kuma menene a cikin wannan akwatin, za mu ji duk abin da ke cikinta. To sai ya ɗauko wannan akwatu, ya haɗo da ‘ya'yansa guda biyu, sai ya sa a fita yaƙi. Aiko da aka je aka gwabza yaƙi da Amalikawan nan, waɗannan Amalikawa sai suka yi nasara, suka zama an kashe ‘ya'yan Iliyin guda biyu. Wannan akwatu an ɗauke ta an tafi da ita, ma'ana an ci ganimarta, an tafi da ita. Iliyin yana zaune akan kujera, sai ga labari ya zo masa. "Ya Iliyin, haƙiƙa fa a yaƙin da aka gwabza an kashe ‘ya'yanka guda biyu." Sai ce, "To na ji, ‘ya'yana guda biyu sun mutu. Yaya al'amarin wannan tabutu, wannan akwatin, yaya al'amarin?" Sai aka ce, ai wannan akwatu an ɗauke ta, magauta sun ɗauke ta sun tafi da ita. Ilin yana zaune a kan kujera, ai kuwa wannan magana da aka gaya mar hankalinsa sai tashi. Bai san sanda Wannan kujera ta faɗi ta baya, ya faɗi a kan ƙeyarsa. A nan take Iliyin Allah subhanahu ta'ala ya ɗauki ransa. Bayan Iliyin Allah ya ɗauki ransa, to sarkin da yake a wannan zamanin na Bani Isra'ila, sai labari ya zo masa, ya mai mulki, haƙiƙa fa an je an yi yaƙi, a wannan yaƙin an kashe ‘'ya'yan Iliyin guda biyu, sannan an ɗauke wannan akwatu, wannan akwatu an tafi da ita, magauta sun ɗauke sun tafi da ita, sannan kuma Iliyin shi ma fa ya mutu. Ai jin haka shi ma al'amarinsa kawai sai zo ƙarshe, sai zama da cewar shi ma a nan take ya faɗi ya mutu, wazirinsa shi ma ya mutu. Saboda me? Saboda wannan tabutin da magauta suka ɗauke suka tafi da ita. Na san bayan Allah za su ce, to ita wannan tabutu da Allah ya magana ta a Alƙur'ani, kuma sanadiyar magauta sun gudu da ita an ɗauke ta, ya sa sarki ya mutu, Iliyin ya mutu, wazirin sarki ya mutu. To ita wannan akwatu wata akwati ce, kuma sannan menene a cikinta? To ɗan uwa, ka ji abin da ke cikin wannan akwatu. Abin da ke cikin wannan akwatu, lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da Annabi Adam a ƙasar Hindu, ƙasar Indiya, Allah subhanahu ta'ala sai ya ce Jibril a ɗauki wannan akwatu a kai ta ga Annabi Adam. A cikin wannan akwatu akwai wani al'amari, wani al'amari a cikin wannan akwatu. Ai mala'ika Jibril ya ɗauki wannan akwatu, tsayin ita wannan akwatu zira'i 30 ne. Ai mala'ika Jibril yana ɗauko wannan akwatu sai ya kawo ta ga Annabi Adam, ya ce, ya Adam, Allah subhanahu ta'ala ya ce a kawo ma wannan akwatu. Ai kuwa Annabi Adam da ya karɓi wannan akwatu yana buɗe ta, Annabi Adam sai ya ga wasu irin gidaje, gidaje, gidaje a cikin wannan akwatu. Gida ɗai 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 guda 124,000, adadin annabawa kenan. Ma'ana duk gida ɗaya annabi ɗaya, duk gida ɗaya annabi ɗaya, duk gida ɗaya annabi ɗaya. Annabi Adam da ya kalli gida na ƙarshe sai ya ga Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam a cikin wannan gida yana tsaye yana sallah. A daman Annabi alayhi salatu wassalam, Annabi Adam sai ya ga wata sura. Ita wannan surar a goshinta nan an rubuta Abubakar Siddiq, a ƙasa an sa farkon wanda zai fara imani da Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi Adam a hagun Annabi sai ya ga wata sura kuma, a wannan surar a goshinta an rubuta Umarul Faruk. Sai ya ga wani irin wato ƙaho na ƙarfe a hannun wannan sura ta ainihin Umar Faruk kenan. Sai ya ji a wannan ƙahon wato an rubuta duk wanda ya ɗauki wannan ƙahon shi kuɓutacce ne kuma abin kuɓutarwa. Ai Annabi Adam da ya kalli bayan Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, ai kawai sai ya ga wata sura kuma a goshin wannan surar an rubuta wato Usman Zunnuraini, a ƙasa kuma an sa wanda ya wato shi Usman wato kuɓutacce ne, wanda ya bi shi ma ya kuɓuta a goshinsa. A gaban Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, Annabi Adam sai ya ga wata sura kuma, wannan surar da Annabi Adam ya kalle ta sai ya ga fuskarta tana haske, ga goshinsa yana haske, sai ya ga wato ya ɗauki takobinsa ya saɓa ta a nan kafaɗarsa, sai ya ga a nan goshinsa an rubuta Ali bin Abi Talib, a ƙasa an rubuta ɗan ammin Annabi alayhi salatu wassalam. Shi yasa Waɗannan sahabbai da ake ji da gani, waɗannan khulafa'ur rashidina, Abubakar, Umar, Usman, Ali, wato Allah subhanahu ta'ala daman can ya ƙage su ne don su rayu da annabi. Allah subhanahu ta'ala ya fitar da su. Allah subhanahu ta'ala ya tsara wa annabi su waɗannan Abubakar, Umar, Usman, Ali. Shi yasa ba a taɓa su Allah subhanahu ta'ala ya ƙyale. Ba a taɓa su Allah ya ƙyale. Idan ka ji girma da daraja da matsayin Sayyidina Abubakar, in ka ji na Sayyidina Umar, in ka ji na Sayyidina Usman, in ka ji na Sayyidina Ali, sai ka ce wanne ne ba wanne ne ba. To haka waɗannan sahabbai suke. Allah subhanahu ta'ala ya tsara wa annabi su. Kana taɓa Abubakar, Umar sai ce wa yaya, ai ni ka taɓa. In ka taɓa Usman, Ali ya ce ai ni ka taɓa. In ka taɓa Aliyu, Sayyidina Abubakar ya ce ni ka taɓa. In ka taɓa Usman, Umar ya ce ni ka taɓa. In ka taɓa Umar, Ali ya ce ni ka taɓa. In ka taɓa Abubakar, Usman ya ce ni ka taɓa. Waɗannan sahabban haka suke, wayarin ne guda ɗaya. Duk wanda ka taɓa, ɗayan sai ya ce ni ka taɓa. To waɗannan sahabbai haka suke. Allah subhanahu ta'ala ya girmama su, ya darajanta su. Tsakaninka da su, girmama su, ka darajanta su yadda Allah subhanahu ta'ala ya girmama su, girmama su yadda annabi ya girmama su, girmama su. In kana son ka zauna da Allah lafiya, kana son ka haɗu da annabi Muhammadu ranar alƙiyama alayhi salatu wassalam, kana so ka haɗu da shi lafiya, to waɗannan sahabbai kula da mutuncinsu. Idan wani abu ka gani a karatu wanda ya shiga tsakaninsu, babu ruwanka, babu ruwanka, ka ja bakinka kai shiru. Isu isu ne. Allah subhanahu ta'ala ya tsarkake su, annabi ya ba su aljanna. Annabi ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna. Annabi ya ba su aljanna. To kai me naka a ciki, dan uwana? A'a, ba ruwanka tsakaninsu, ba abin da ya shafe ka abin da ya shiga tsakaninsu, girmama su. To wannan akwatu da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da ita ga annabi Adam, ka ji abin da ke cikinta. Bayan wannan ba wai shi kenan ba, a ciki kuma akwai wata tasa ta wato dinariya, dinariya ta aljanna. A cikinta Allah yake wanke zukatan annabawa. A cikin wannan ainihin wato tasa, wannan tasar ta dinariya, a cikinta Allah subhanahu ta'ala yake wanke zukatan annabawa. Ka ji fa, ga siffar annabi alayhi salatu wassalam. Sannan kuma a cikin wannan dai wato annabi Adam da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da ita wannan tabutin, wannan akwatu ga annabi Adam, da wafatin annabi Adam ya hararo, sai ce to ina Shisu, ɗansa annabi Shisu? Sai ce gani ya baba. Sai ce to kaga wannan, ka riƙe ta, ka darajanta ta, ka kula da ita. A cikinta akwai na'atu Muhammadu Rasulallah, akwai wato siffofin annabi a cikinta. Saboda a cikinta dai wannan akwatu ga al'ummar annabi alaihi salatu wassalam, tun daga waɗannan khulafa'ur rashidina zuwa asharatul mubashirina har zuwa al'ummar annabi baki ɗaya a cikin wannan akwatin dai. Sai Adam yake gaya wa ɗansa Shisu, ya ce to ka kula da ita, ka kiyaye ta, kaza da kaza. Annabi Shisu da wafatinsa shi ma ya raro, sai ya ce to ina ɗana Anush? Ya ce gani. Ya ce to ya Anush, kai ma ka kula da wannan akwatu, a kiyaye ta, a darajanta ta, kada a yi wasa da ita. Shi ma ya gadar da ita ga ɗansa. To haka dai wannan akwatu ta dinga tafiya gadan gado, gadan gado, ta zo izuwa ga annabi Nuhu, daga annabi Nuhu izuwa ɗansa annabi Samu, daga annabi Samu haka wannan akwati ta taho, ta taho, sai da ta zo izuwa ga annabi Ibrahim, Khalilur Rahman kenan.
Ai bayan wannan akwatu ta zo ga Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya riƙe wannan akwatu. Shi ma da wafatinsa ya zo, sai ce ina Ismail, babban ɗan Annabi Ibrahim, Annabi Ismail kenan. Sai ce to ga wannan akwatu, kai ma ka gaje ta, ka kula da ita, ka girmama ta, ka darjanta ta, kada a samu matsala a cikinta. Ya Ismail, ka ga wannan akwatu, akwai na'atu Muhammad wa ummatihi a cikin wannan akwatu, akwai siffofin Annabi da al'ummarsa a cikin wannan akwatu. Annabi Ismail ya riƙe wannan akwatu, shi ma da wafatin Annabi Ismail ya taho, sai ya ce ina ɗana Kaizaru? Ya ce gani. Ya ce to Kaizar, wannan akwatu a kiyaye ta, a riƙe ta. Shi ma Kaizar ya riƙe wannan akwatu. Bayan Annabi Ismail ya yi wafati, Kaizar yana riƙe da wannan akwatu, shine wanda hasken Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam ya dawo zuwa jikinsa daga Annabi Ismail. Sai ‘'ya'yan Annabi Ishaqa, jikokinsa kenan, shi Annabi Ishaqa, sai suka zo wajen Kaizar, suka ce ya Kaizar, ai wannan akwatu da mu tafi dacewa, mu ne jinin annabawa, ka ba mu ita. Sai Kaisar ya ce a'a, ba zan ba ku wannan akwatu ba. Saboda me? Saboda na gaje ta daga mahaifina, shi ya bani. To menene a ciki? A ciki akwai wasu al'amura masu girma. Annabi Kaisar sai ya yi nufin ya buɗe wannan akwatu, yana ta ƙoƙari, sai ga kira ya taso daga sama yana ya Kaisar, kada ka buɗe wannan akwatu, ka je ka kai wa Annabi Yaquba Isra'ilallah, ka kai mar wannan akwatu. Ai kuwa Kaisar nan da nan ya himmatu ya saɓi wannan akwatu, ya tafi zuwa ainihin Falasɗin don ya je ya kai wa Annabi Yaquba. Aka ce a'a, a lokacin Annabi Yaquba yana Kan'ana, ya tafi ya kai masa. Ai kuwa yana tafiya, yana tafiya, Annabi Yaquba yana zaune da ‘'ya'yansa, ga Lawi, ga Shamunu, ga Sa'adanu, ga Raubaluna, ga Robilu, ga Yahuza, ga ainihin ‘'ya'yansa dai a taƙaice baki ɗaya. Annabi Yaquba yana zaune, wannan akwatu kawai sai ta ƙofar ta ‘yan kaɗan sai ta buɗe, sai ga wani irin sauti yana tasowa daga cikin wannan akwatu yana isuwa izuwa ga Annabi Yaquba. Ai kuwa Annabi Yaquba da ya ji wannan sai ya ce da ‘'ya'yansa, kai, haƙiƙa ga Kaisar nan yana tafe, a tare da shi akwai wannan akwatu. Ai kuwa in taƙaice sai ga Kaisar ya iso izuwa ga Annabi Ibrahim, a Annabi Yaquba. Ai kuwa yana zuwa, Annabi Yaquba ya taro da shi da ‘'ya'yansa aka tari Kaisar. Ya Kaisar, ya na ganka yanayin jikinka ya canza, launinka yananinsa ya canza, alamar kuma rauninka ya yi ƙasa. Wai shan yaƙi ne ko wani al'amari ne ko bai faru? Sai Kaisar ya ce a'a, ya Yaƙubu Isra'ilallah, wato hasken Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam shine ya nauyaye ni har ta sa kaga yanayin jikina ya canza, kuma wato rauni na yayi ƙasa. Annabi Yaquba ya ce gaskiya ne. Sai Kaisar ya ce to ya Yaquba, wannan akwatu na ɗauko ta na kawo ta zuwa gare ka, kamar yadda na ji mai kira yana kira yana cewa in kawo ta zuwa gare ka. To ya Yaquba, ga wannan akwatu. Sai Annabi Yaquba ya ce ya Kaisar, haƙiƙa matarka ta haihu. Sai ainihin Kaisar ya ce ya Yaquba, ya.